سقامي تسمع يقابلني يوم المقفل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allahu za mu gabatar da shiri na musamman game da azumin wata Ramadana, azumin wannan shekara na shekara ta 1443 hijiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekara ta 2022 insha Allah. Wannan shiri, kamar yadda muka yi alkawari, wanda za mu riƙa gabatarwa a waɗannan kafofi na watsa lamta game da azumin watan Ramadana. A musulunci yana da shika-shikai guda biyar. Na farko akwai tauhidi, shine kaɗaitakar Allah, nuna kaɗaitakar Allah, imani da kaɗaitakar Allah a cikin dukkan ayyukan ɗan adam musulmi. Mutum ya yarda cewa musulmi ya yarda Allahnsa guda ɗaya ne, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya zauna a zuciyar mutum a cikin dukkan ayyukan mutum kuma a kowane hali. Wannan shi ake kiransa tauhidi a taƙaice. Na biyu sai sallah, shine rukuni na biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salatu azamul ibadat, ko kuma as-salatu imaduddin. Sallah shine jigo na addini. In aka rasa sallah a cikin addini, to an rasa addinin ma gaba ɗaya. To sallah ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, wanda manzon Allah yake ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da ake hisabi wa bawan Allah musulmi a kai a ranar tashin kiyama ita ce sallah. Idan sallah ta yi kyau, to za a ɗauka dukkan sauran ayyuka sun yi kyau. Wanda ita matsayin sallah a jikin addinin musulmi shine kamar matsayin kai ne a jikin dukkan gaɓoɓi na ɗan adam. Za ka ga mutum yana yawo da ƙafa ɗaya yana raye, za ka ga yana yawo da hannu ɗaya yana raye, za ka gan shi da ido ɗaya ko ma ba idon yana raye. To amma ba za ka ga mutum ɗungurungun bai da kai ba kuma a ce yana rayuwa. To haka ne in aka rasa sallah cikin wato ayyukan ibada na musulmi, to gaba ɗaya wato musuluncin babu shi. To na biyu ko kuma na uku daga cikin rukunan musulunci shine wato zakka. Abin da ya sa akan kawo zakka kusa da sallah, saboda ita zakka wato aiki ne a cikin dukiya, wato hukunce-hukuncen dukiya na ɗan adam musulmi. Kuma ita dukiya ita ma ɓargo ce ta rayuwa ta ɗan adam. Dole sai da dukiya ake rayuwa, saboda buƙatun da ke ta'allake da ɗan adam buƙatu ne na kuɗi. To saboda haka zakka ta zo ita ce rukuni ta uku ta rukunan musulunci, wanda za ka ga in Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani ya ce wa aqimus salata, sai ya ce wa atuz zakata, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. To abu na huɗu shine wato azumi, shine rukuni na huɗu daga cikin rukunai Na musulunci. Sai na biyar shine aikin haji, wanda liman istata'a ilaihi sabila, sai wanda ya sami iko ne aikin haji ke wajaba a kansa. Ma'ana yana da lafiya, hanyar zuwa da za a bi a tafi Makka hanyar tana da lafiya, kuma mutum ya zama kuma yana da guzuri yadda zai shirya gida ya bar gida cikin wadata, sannan kuma ya sami guzuri a kan hanya, sannan kuma ya tafi bukatun da ake na kuɗi a can. Tun da zamani ya zo, can inda za ka je ɗin ma akwai royalty da ake biya, akwai kuɗin ƙasa da ake biya. Ita gwamnatin takan karɓa ne da irin kuɗaɗen takan tara ta yi wa ainihin duk musulman da suka taru a ƙasar hidima da sauransu. To saboda haka dole sai da aikin hajji, sai da iko. To za mu dawo kan maganan rukuni na huɗu ɗin, wanda shine muke magana a kai yanzu, wanda shine azumin watan Ramadana. Wannan azumi na watan Ramadana, a tarihin wajabta shi, an wajabta wa manzon Allah azumin watan Ramadana ne a shekara ta biyu ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaurato daga Makka ya dawo Madina. To zamansa a Madina a tsawon yana shekara ta biyu, a lokacin aka wajabta azumin watan Ramadana. Sannan kuma an wajabta ne a cikin watan Sha'abana, watan da daga shi sai Ramadana. Saboda kenan tun da aka wajabta don Ramadana ɗin nan ya shigo, lokacin kowa da kowa, kowane musulmi yana shirye cewa akwai azumi a kansa. To saboda haka wannan shine tarihin wajabta azumin watan Ramadana. To shi Ramadana, ko kuma abin da ake kiransa kai azumi, azumi wato Larabawa suna kiran azumi wato asawm ko kuma al-imsak, wato kamewa. A luga kenan kamewa, kamar inda ya zo cikin Suratu Maryam take bayanin cewa inni nazartu lirrahmani sauman. Maryam lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Isa, kuma dama ta fara ta shiga damuwa, to in ta je yaya za ta yi, waye zai bayani tun da bata taɓa aure ba kuma ga ta da ciki? To shine sai aka ce in ta je ba za ta iya magana ba. To ma'ana nazartu lirrahmani sauman, na niyan kamewa ga barin magana, ba zan yi magana ba. To saboda haka wato ma'anan azumi wato saumu wato shine al-imsak. Amma a shari'a in aka ce saum, kamewa, to yana nufin kamewa ne daga abubuwa guda biyu: kamewa daga wato sha'awa na abinci da kuma sha'awa na saduwa da iyalai. To mutum ya kame, ba zai ci abinci ba tun daga huɗu kan rana ta huɗu, wato tun da ketowar alfijir kai. A lokacin in alfijir ya keto, to a lokacin mutum zai daina ci ya daina sha, ba zai ci komai ba daidai wannan lokacin, ya kame bakinsa kenan, ba zai ci ba, ba zai sha ba, kuma ba zai aikata duk wani abin da zai biya bukatan sha'awarsa irin na tsakanin mace da namiji, ko duk abubuwan da za su ɗago waɗannan. To a kame, mutum ya kame, ba zai ci ba, ba zai sha ba, sannan ba zai amfani da al'auransa ba wajen saduwa da iyalai. To ba ma waɗannan su ne rukuni, to ba ma waɗannan kaɗai ba, mutum zai kame daga alfasha da ƙarairayi da sauransu, don waɗannan su yinsu zai rage wa mutum ladan azumi ne. To saboda haka wannan kamewa shi ne ake kiransa azumi. To shi wannan azumi yana da lokacin da ake yinsa, ba koyaushe ba ne. Su mutanen da magabata, annabawan da aka aiko, dukkansu an wajabta musu azumin watan Ramadana, kamar yadda Allah yake faɗi cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku musulmai, ya ku muminai, an wajabta muku wato azumi kamar yadda aka wajabta wa al'ummar da suka zo gabaninku. Saboda azumi na koyar da takawa. Hakika in kuka yi azumi za ku sami takawa. Me ake kiransa takawa? Shine imtisalul awamir wa tinabun nawahi. Bin umarnin Allah, yi na yi, bari na bari. Wannan shi ake kiransa takawa. To saboda haka kenan azumi yana koyar da attakawa. To saboda haka da wannan aya ake nuna kenan cewa mu al'umman Annabi Muhammadu ba mu ne muka fara wato yin azumi ba. To amma magabata da suka gabata kowanne akwai watannin da aka wajabta musu za su yi, amma mu al'umman manzan Allah, da aya ta ce kutiba alal ladzina kutiba alaikumus siyam. To wani lokaci ne ake siyam din? To shine Allah yake ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadana wanda aka saukar da Alqur'ani a ciki, to shine ake so ku azumci wannan watan gaba ɗaya. To sai ya zamo a tsawon shekara gaba ɗaya watanni guda 12, Ramadana ne kaɗai aka wajabta mana yin azuminsa. To kaga wannan yana nuna watan Ramadana wata ne mai falalan gaske, domin alherori da suka taru a cikin wannan wata ba a sami irinsu a wani wata daban ba. Saboda in aka lura an ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana wanda a ciki aka saukar da Alqur'ani. Alqur'anin nan wanda aka saukar mana mu al'umma manzon Allah, littafi ne wanda tunda Allah yake saukar da littattafai wa annabawa ba a taɓa saukar da wani littafi irin Alƙur'ani ba wajen daraja da komai da komai. Kuma wannan Alƙur'ani ya zamo shine hanyar rayuwarmu mu al'ummar musulmi. Dama Maulana Sheikh Tahir yana gaya mana cewa lokacin da Allah ya aiko manzon Allah da Alƙur'ani, to sai zamo kamar wani manzo ne, wani ɗan aika ne wanda aka aiko shi tare da wasiƙa. Wasiƙan na ɗauke da duk abubuwan da ake so a gudanar. To amma shi wannan manzon wanda aka aiko shi kuma akwai wasu bayanai, ƙarin bayani a bakinsa. To sai zama manzon Allah shi ne mai fassaran Alƙur'ani. To sai zama abubuwan da manzon Allah ya aikata da kuma abubuwan da wato ya faɗa, abubuwan da ya faɗa da abubuwan da ya aikata da abubuwan da aka yi a gabansa ya tabbatar da su, ya bari aka ci gaba dai ko ya ce kar a yi. To waɗannan su ne ake kiransu wato a maganganunsa da kuma ayyukansa da kuma takarirat nashi, abubuwan da ya tabbatar. Waɗannan su ne ake kiransu sunna. To sunnan nan na manzon Allah ya zamo shi ne fassara na Alƙur'ani. Saboda haka ga Alƙur'ani na ɗauke da saƙo, amma mai bayani shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa ma lokacin da manzon Allah ya zo barin duniya, yana faɗin cewa taraktu fikum ma in lan tadillu ma in tamassaktum bihima. Na bar muku abin da in kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba har abada. Yace kitabullahi wa sunnati a wani hadisi, ko kitabullahi wa itrati, littafin Allah da kuma wato sunnata. Na faɗi cewa sunnan nan shine abin da annabi ya faɗa, ko abin da ya aikata, ko abin da aka yi a gabansa ya tabbatar. To manzon Allah da Alƙur'ani da wannan sunna ɗin shine da ya zo barin duniya ya ce to su ne in aka yi riko da su ba za a ɓata ba har abada. To wannan Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana aka saukar, a hasken wannan aya da take cewa shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran. A cikin Ramadana ɗin nan wanda aka ce mu yi azumi shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a ciki. Hudan linnasi, Alƙur'anin nan ya zo ne don ya zamo shiriya ga mutane. To a cikin wannan wata na Ramadana, a watan ne ake akwai wani dare guda ɗaya Wanda yake daidai da kwatankwacin shekara 83, don wata 1000 ne. Malamai da suka buga suka ce wata 1000 yana daidai da shekara 83. To wannan daren a cikin wata Ramadana ake samu. Allah yana faɗi cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Lailatul Qadri ya fi wata 1000 na wanda babu Lailatul Qadri a ciki. To sai Lailatul Qadrin shine kamar yadda na faɗa aka samu yana daidai da shekara 83. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin manya-manya abubuwa na alheri wanda wannan wata ya ƙunsa. To malamai suke wajen hasken hadisai suka nuna cewa bayan azumin da ake a cikin wannan watan kuma akwai ayyuka na alheri da dama wanda ake so mutum musulmi ya aikata su. A ciki akwai yawan karatun Alƙur'ani ɗin, sannan kuma akwai yawan alheri, mutum ya zamo mai yawan sadaka da zakka da sauransu. A sakamakon haka ne ma waɗansu masu dukiya suka zaɓi suka dawo da cire zakkansu a wannan wata mai albarka, saboda falalan da ke ƙunshe a cikin wannan wata na Ramadana. To saboda haka manzon Allah yana kwaɗaitarwa, malamai suna fassarawa, lallai ne a yawaita karatun Alƙur'ani cikin Ramadana. Har ma akwai hadisi da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu duk wata Ramadana yakan zo suna bitan Alƙur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ba a gama saukewa ba ma, gwargwadon abin da aka sauke in shekara ya zo sai su maimaita da manzon Allah. To haka aka yi ta yi har lokacin da aka gama saukewa, in ya zo sai su yi sauka. Har shekaran da zai rasu ne ma suka yi har sau biyu. To sai ya zamo kamar sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yawaita karatun Alƙur'ani ɗin. To malamai suka ga ba karatun kaɗai ba, akwai bayanin fassara ma, a sami fahimtar saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi. Wannan shi yasa a makarantu daban-daban a duniya za ka ga idan Ramadana ya zo, to akan tara mutane don a yi musu fassara na abin da ke ƙunshe cikin Alƙur'ani. To saboda haka kenan a wannan watan malamai sukan kwaɗaitar lallai a yawaita karatun Alƙur'ani. Daga ciki har yanzu ana so a wannan wata ɗin na Ramadana lallai ne a yawaita nafilfili, a yawaita nafilfili a cikin wannan wata. Shine yawanci za ka tara a wasu masallatai ana salatu tarawih, sallan asham da sauransu wanda ake yi don dai saboda a sami falala ne wanda ke ƙunshe a cikin wannan wata na Ramadana. To wajen yin azumin wannan wata na Ramadana, malamai sun yi bayani ba akwai abubuwan da sai sun tabbata tukunna a ɗauki azumi ɗin, wato shine ganin wata. Ganin wata shine abu na farko. Idan Ramadana ya shigo, to ana so a san yaushe ne Ramadana ya shiga. To tun kafin shigan Ramadana ma za ka lura cewa akwai hadisai da suka kwaɗaitar da gaske wajen yin azumin Sha'abana don a sami training kafin Ramadana ya zo, ya zamo an riga an saba da azumi ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam banda Ramadana babu watan da yake yawaita azumi a ciki kamar watan Sha'abana. Wataran ko ya rabi, ko kuma ya bar, ko kuma ya wani abu kaɗan a ciki, amma dai wani lokaci ma yakan azumci Sha'abana ɗin gaba ɗaya kafin Ramadana ya zo. Kaga wannan shiri ne da tattali na shiga wannan babban wata mai alfarma. To saboda haka Maulana Sheikh yake cewa idan Ramadana ya kusato, yakan ce mu kwaikwayi ko da mata masu yin abinci a gida, in aka kusan gama abinci to akan wanke kore ne saboda a saka abinci mai tsafta a cikin abinci mai kyau a cikin ƙwarya mai tsafta. To zuciyoyin musulmai su ne kaman ƙorensu, to a tsarkake zuciya saboda kafin Ramadana ya zo. A shiga Ramadana Banda ɗiban falala babu abin da ake yi. Domin a watan Ramadana ne manzon Allah yana bayani cewa idan Ramadana ya zo, to akan yi da baibayi wa shaiɗanu, akan musu da baibayi. Yawa sai a rufe dukkan ƙofofi na sharri. Manzo Allah yana faɗin cewa ya kai mai nufin sharri ka kame, mai son alheri kuma ka fuskanto. Wannan duk a watan Ramadana ne. To saboda haka akwai buƙatar mutane su gyara kansu, ga Ramadana nan ya zo. To yadda ake tabbatar da wata Ramadana shine tabbatan wata na Ramadana ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa qad ja'akum shahrun mubarakun, ga wata mai albarka nan ya zo muku, iftaradallahu alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku azumtan wannan wata ɗin. Tuftahu fihi abwabul janna, a ciki ne ake buɗe ƙofofin aljanna. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, a ciki ne ake rufe ƙofofin wato jahannama. Wa tughallu fihi shayatin, a wannan wata ne ake da baibayi a sa mari wa shaidanu. Fihi lailatun khairun min alfi shahrin, a cikin Ramadana akwai watan da ya fi wata 1000. Man hurrima khairuha faqad hurima, duk wanda ya asaran samun alheri a cikin wannan wata to ya yi babban asara. To saboda haka akwai dai falala da yawa a cikin wannan wata na Ramadana. Don haka idan Ramadana ya kama to lalle ne a kula ƙwarai da gaske saboda a sami falala da alheri wanda Allah ya ƙunsa a cikin wannan wata. To abin da aka lura da shi da farko kamar yadda na faɗi, malamai sun yi bayani da menene wannan wata na Ramadana yake tabbata. Malamai duk sun yi ittifaki bisa cewa ala annahu la yathbutu shahru ramadana illa bi ru'yatil hilal. Watan Ramadana baya tabbata sai in an ga wata. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shi ya faɗa cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata, wa aftiru li ru'yatihi, ku sha ruwa idan kuka ga wata. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata kuma ku sha ruwa saboda ganin wata. Saboda haka ganin wata shi yakan sa a sha ruwa, ganin wata shi ya sa a kame. Fa in humma alaikum, in girgije ya zo aka sami gamam, aka yi muku duhu, aka sami hazo da gajimare, shine gumma alaikum. To fa akmilu iddata sha'abana 30, to sai ku lissafa kwanan sha'abana ya kai 30. Ku lissafa kwanan sha'abana ya kai 30. Idan sha'abana ya kai 30 to shikenan watan ai ya ƙare, tunda babu wani wata mai 31. To saboda haka wannan shine ma'auni. To daga an gani to sai a yi azumi. Idan kuma Ramadana ya wuce, idan wato aka sake ganin jinjirin wata sai a ɗauki azumi. Ganin wata, halin da ake ciki yanzu ana samun rigingimu da yawa a wajen mutane daban-daban saboda labarin ganin wata. Wani zai ce maka shi sai ya gani ƙuru-ƙuru tukunna. To makaho ya zai yi? Allah yana faɗin cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sai ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Don haka Allah bai yi amfani da kalmar cewa faman ra'a ba, ya ce faman shahida, duk wanda ya halarci wata daga cikinku ko ya gani ko aka ba shi labari, tabbataccen labari bisa labarin wato adalai mutum biyu ko jama'a masu yawa, to in aka ce an ga wata, faman shahida minkum shahara falyasumhu.
Wannan aya kenan. Hadisi kuma shine sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin wata. Fa in ghumma alaikum, in aka yi muku gama, fa akmilu iddata sha'bana 30, ku cika lissafin Sha'ban ya zama 30. To a musulunci ka'ida na ganin azumin wata Ramadana shine ko cikan lissafin Sha'abana wanda yakan zo kafin Ramadana, in ya cika 30 to gobe 1 ga wata. Ko kuma a sami ru'uya, na'am, ganin jinjirin wata na mutum biyu, rajulani adalani au jama'atun mustafida, mutum biyu adalai ko kuma jama'a masu yawa. To wajen ganin nan aka samu aka kai labari, ba fa kowane mutum ne kuma za ka je ka samu a kowane dandali ka gaya wa kowa ka ce sai washe gari wani ya fito ya faɗa. A'a, musulunci yana biyayya ga jagoranci. Saboda haka ne a kowace ƙasa ta duniya, duk wanda yake, idan sarki ne na ɗaɗɗe wanda aka yarda da shi, idan ma babu shi, waɗansu ƙasashe ƙungiyoyinsu ne suke jagoranci. To ƙungiyoyin nan sun zaɓi shugabanninsu sai suka zamo kaman su ne sarakunansu. To a wannan ƙasan a addinance, in an zo wajen ba da labarin wata, ba kowa ne zai fito kawai ya ba da labari ba. Idan ka gani kai kaɗai, to kai ya waje ba a kanka, ko ba a karɓi labarinka ba, ka tashi da azumi. Amma abin da ake so ka yi gaba, ka je ka sami waɗanda nauyin ke kansu. In ka faɗa ka ce ka gani, a yi maka tambayoyi. In an gamsu da tambayoyin yadda ake ganin azumi, to shi kenan. Sai akan yi ƙoƙari a sami mutum adalai guda biyu a wata riwaya ko kuma a wata masaba. Akwai masabar da ma ta ce adali ma ɗaya mutumin kirki, in yayi bayani aka gamsu, za a ɗauki azumi. Amma mai ba da sanarwa cewa an ga azumi shine kamar a nan, yawancin an yi ittifaki dukkan ƙungiyoyin ƙasar nan suna da biyayya ga sarkin musulmi. Don haka in ya ba da labarin ganin wata, to shi kenan. To kuma kowace ƙasa ta duniya, ba ƙasar nan kaɗai ba, ko waɗanne suna da ko sarkinsu ko kuma suna da wani tsarinsu na jagoranci, to akan haka za su dogara. Shi ne zai ba da labarin sanarwar wata, don ba za a bar abubuwa su zamo a watse kawai ba. Don haka ala kulli halin, a taƙaice wannan shine bayani da muke so mu yi game da tsarin ganin wata. Insha Allahu za mu ci gaba da bayani akan azumi nan gaba inda lokaci in Allah ya kai mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا.